In an ɗauko hadisi ko aya, sai a ce kamar yadda mawaƙi kaza ya ce. So akwai wata waƙa ta da na yi, kawai idan na faɗa sai ya tsaida ya ce, kaga nan Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ka gani? Sai ya ci gaba, nan ma Allah ya ce, har muka gama, har aka gama waƙar haka yake bayani. To wannan shine ni abin da na ke ganin dama idan da hali mu dinga yi, mu dinga yi. Wannan shine kana ba da gudunmawa wanda za ta amfani jama'a, kuma ka taimaki kanka, saboda komai daren daɗewa wannan abin sai an ɗauko, saboda idan na yi shi a yanzu zai yi daidai da wani ƙarnin. A me ya kawo wannan tafiyar da ake ta yi? Yadda aka gino abin ne har yanzu fa waƙoƙin shekara 10 su za ka ga ana ɗaukowa ana a misali da su, ko ana mutum yana yin amfani wajen jifan idan wani ne ya masa wani abu sai ga ya ɗauko ta.
Kwarai da gaske. Wani ya zalunce shi ko ya mai abu.
Yau wani ya zalunce shi yana Ya ji saƙon daidai da shi, sai ya ɗauko kawai ya yi magani, ko raɗaɗi ne ko me, ka fahimta?
Maybe ya ji wani baiti daidai da abin da aka mai. Musamman kana kallon status kamar ku ya haƙuri, bari ba da wani labari. Idan irin sababbin auren nan haka, idan mace ta yi aure, sabon aure, za ga farko satin farko za ta yi ta sa hotonta ita da miji, tana ɗan taɓa mai gemu, ana habibi wane ne, ana sa waƙa, ana haɗa hannu haka. In aka tafi irin wata ɗaya, biyu, uku, sai kaga ta fara sa irin an je cin abinci, ya ɗan kai ta restaurant ko me. Da an ɗan tafi wata 6, shekara ɗaya, sai kuma ga ta fara sa wa'azazzukan malamai. An fara sa namiji namiji. So kaga wannan definitely abin da ke faruwa da take faɗa, ba mamaki ko an ɗan samu fara samun saɓani kaɗan.
Tana ganin
So sai kaga status ɗinta duk wani abu da ya danganci wannan yabon da take mijinta ta aje shi a gefe, sai ta fara nemo irin short short magana akan irin yadda ake nuna maza su ji tsoron Allah, ko namiji ba dan goyo ba ne, ko namiji ba kaza ba, ku ne dai, ku dai, ku dai, irin sabon auren da su suke ai sun sani ai. So wannan Magana ta gaskiya, mutane na kallon me kake sakawa a social media, kuma da yawa lokacin da tunda yanzu muna zamani na status, TikTok, waye waye da sauransu, so mutane suna neman abin da ya danganci irin situation ɗin da suke ciki.
Haka ne. Sosai.
Kuma gaskiya irin waƙoƙin da kuke suna taka rawar gani wurin kawo wannan solution ɗin da kuma dabaru na yadda za a magance wannan matsalar.
Sosai sosai.
Dakta, akwai mawaka da dama tun daga kan upcoming da kuma waɗanda kuka yi zamani da su da kuma wanda yanzu irin suka fara, kuma su ma Allah ya ba su nasara. Na san a yadda kake kai ba za ka rasa wani wanda kake jin daɗin irin salon da yake ba da kuma irin yadda yake gudanar da waƙarsa. Wannan shirin namu shiri ne da ake motivating din wato kamar talent. Muna bawa baiwa muhimmanci. Wane ne mawaƙin da a yanzu, ko dai yanzu yake tasowa ko kuma a ya daɗe yana yi, kai ma kamar yadda kake burge wasu, kai ma kana ganin yanayin yadda yake bin salon waƙarsa yana
Na ji.
Alhamdulillahi, masha Allahu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Gani ga Wani, wadda Dr. Muhammad Nura aka hira da shi akan yadda yake ba da samfur da kuma shawarwarin yadda mawaƙa ya kamata a ce su dinga yin koyi da shi. So yan uwa, ina roƙon ku da ku danna min subscribe, sannan ku danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Muna godiya, muna godiya a gare ku. Mun gode, mun gode. Wanda bai mana sharing ba, ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing, kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana sharing. Mun gode, mun gode.